Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin TV ɗinku wanda za ku turo tsokaci ko albarkacin bakinku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yardan Allah. Ina ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da shiga sabon mako, da fatan dai an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Kafin nan zan gabatar da abokan aiki na tare da faɗa mini a safiyar yau da me aka wayi gari. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barkamu da safiyar yau, barkamu da wayewan gari, da fatan waye gari lafiya tare da abokan aiki gabaki ɗaya. Masu kallon, muna muku fatan alheri. Barkamu da ranar Litinin, barkamu da sabon wata, watan Satumba ko 1 ga wata. Allah sa wannan wata ya zame mana mai falala, mai cike da annashuwa, nishaɗi, walwala kuma tarin wato buɗi ta fannoni daban-daban, Maimuna Abdullahi.
da Amin, amin.
Insha Allah, abin da na tashi da shi zai tsokaci ne wanda har ila yau yaƙi tsakanin Isra'ila da zirin Gaza wanda yake ci gaba da kunno kai, wanda a yanzu an samu ƙasa guda tilo wacce ita ce ƙasa ta farko a duniya, zan iya ce, da ta fito ta nuna wato ainihin damuwa biyo bayan datse dukkanin hulɗar diplomasiya da wannan ƙasa ta Isra'ila. Kin ga babu wata ƙasar da ta fito a game da wannan yaƙi ta yanke wannan hukunci ko ta ɗauki wannan mataki. Ƙasar Turkiya ce ƙasa ta farko da ta fito a yanzu haka nan ta yanke dukkanin hulɗar diplomasiya, musamman ɓangaren kasuwanci, domin a yanzu haka nan jirgin ruwa na Turkiya baya iya shiga ƙasar Isra'ila, haka zalika jirgin ruwa na ƙasar Isra'ila bai zai iya shiga can ƙasar Turkiya ba. An daddatse komai da komai saboda ainihin taurin kai na Prime Minister Isra'ila, wato ainihin Benjamin Netanyahu. To kada mu manta da duk ƙoƙarin Turkiya, in kika duba musamman wato yaƙin da ake a yawancin Gabas ta Tsakiya ko in ce a ƙasashen Turai, za ga tana duk iya ƙoƙari. Recep Tayyip Erdogan in dai shiga tsakani ne, ba za a wato ainihin nuna mishi 'yan yatsa ba, ba za a ce wato ya gaza ba, domin yana iya ƙoƙari, yana yi a ƙasa ana gani. Ko yaƙin da yake tsakanin Ukraine da Rasha a kwanakin baya, mun ga yadda ya ta shirya taruka daban-daban, musamman Istanbul, wanda ya kai ga sai dai bai tasiri na tsagaita buɗe wuta tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, to amma ya kai ga har an yarjejeniyar fursunoni 1000 a wannan lokaci. To kin ga abu ne da yake nuni da cewa yana iya ƙoƙari. To gashi a yanzu ya yanke ma dukkanin hulɗar diplomasiya da ƙasar Isra'ila, ba don komai ba saboda Isra'ila ta nuna cewa ita tana da kawo biyu a kai, kuma ta ƙi wato sauraron kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke ko shugabanni na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke tsakanin Isra'ila da zirin Gaza. Kada mu manta kuma a cikin wannan wata za a shirya taro, taro wanda dama an daɗe ana jira, muhimmin taro a Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman a birnin New York, wanda wannan taro ne za a kada kuri'a kuma za a ƙara tabbatar da cewa kamar yadda wato wasu ƙasashe suke nuni da cewa wannan taro, a yayin wannan taro za su buga hannu akan teburi, za su kuma amince a hukumance, za su wato sanarwa duniya cewa lallai suna buƙata da ƙaddamar da wannan wato ainihin ƙasa ta Isra'ila, ta wato Palestine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, musamman ƙasar Faransa da kuma wasu ƙasashe da dama. To wannan taro dai ake jira, sai dai ba tsayar da ranar takamaiman da za shi da wannan taro ba. To muna fatan wannan taro zai tasiri, kuma ko da bai yi tasiri ba, ya zamana cewa wasu ƙasashe a duniya ko in ce a yankin Gabas ta Tsakiya ya zamana cewa sun goyi bayan ko in ce sun bi sahun ita wannan ƙasa ta Turkiya na ganin cewa sun yanke dukkanin hulɗar diplomasiya, domin babu abin da shugaba ya fi tsana, Maimuna Abdullahi, ko mai jagorantar ƙasa kamar ya zamana cewa wasu ƙasashen da ya san suna kawo mishi albarkatu a cikin ƙasa ko suna haɓaka tattalin arzikin, ya zama cewa lokaci guda sun yanke wato ainihin hulɗa da wannan ƙasa. To kin ga hakan zai ƙara fusata shi, hakan zai sa wato zai wa kanshi karatun ta nutsu idan ya gane cewa wasu ƙasashe sun balle, sun yanke hulɗa da ƙasarsa. Hakan zai sa zai san cewa gaskiya zai haifar mishi da durƙushewar tattalin arziki a ƙasa, kuma zai shafi al'umma cikin wannan ƙasa. To da fatan cewa dai wannan taron da za a yi a cikin wannan wata a Majalisar Ɗinkin Duniya zai tasiri, kuma wasu ƙasashe bayan Turkiya za su bi sahu na ganin cewa wato an kawo ƙarshen wato hulɗa da wannan ƙasa ta Isra'ila, domin ganin cewa Benjamin Netanyahu ya amince da tsagaita buɗe wuta da kuma amincewa da ƙasar Palestine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Wannan a taƙaice al'amarin da na waye gari da shi a daidai wannan lokaci.
Amin summa amin, Abdulaziz. Abin da ya kamata kenan ƙasashe da dama su yi wa wato ƙasar Isra'ila, yanke hulɗar diflomasiya ga dukkanin wato Da ƙasar Isra'ila, ina ji da dukkanin ƙasashe da hakan suka yi, ina ji da ya ja baya ga abubuwan da yake yi wa wato Falasɗinu. A Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan rana, da fatan kowane daga cikin ku ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Masu kallo da sauraron mu, barkamu da ranar Litinin. Barkamu da shiga wato sabon wata, watan da a nan Kamaru ɗalibai za su koma makaranta. To Allah ya ba wa iyaye abin rubuta 'ya'ya a makaranta, 'ya'yan kuma Allah ya ba su ilimi na ci gaba da wato karatu.
Amin.
Labarin da nake ɗauke da shi wato na tarayyar Najeriya ne, inda har ila yau dai tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar, inda wato a cikin makon da ya gabata, musamman ma a ranar Asabar, a wannan safiyar ranar ɗin, 'yan Boko Haram, ƙungiyar ta'addancin da ake zargin su da Boko Haram, sun wato kashe wasu manoma uku yayin da suke aiki a gonakinsu yadda suke neman abinci yau da kullum. To wannan ya faru ne a jihar Borno a can garin Ngoshe, wanda wato sun tsunduma cikin duhu a wannan lokacin ɗin yadda 'yan ta'adda suka far musu. Sai dai kuma abin mamaki a nan, wato kakakin rundunar 'yan sandan wato wannan jihar ya ce shi bai da labarin wannan, bai taɓa jin ma an kai wato hari a ƙarshen makon da ya gabata ba. Inda ya ce bai zai fito ya tabbatar ba saboda a gaskiya su ba su san wannan labarin ɗin ba. To bayan ga haka kuma akwai wato wani mai taimaka da majalisar dattawa a wato wannan wajen ɗin, shi ya yi magana akan cewa a gaskiya wannan abin ya tabbata, an kai hari ne ga waɗannan manoma har ya kai ga ma uku sun rasa rayukansu, inda su kuma suka fito suka yi magana. To amma kakakin rundunar 'yan sanda har ila yau ya ƙi tabbatarwa. Saboda a cikin ƙarshen mako ɗin da ya gabata, wato rundunar sojojin wato wannan jihar sun kai hari inda suka kashe 'yan ta'adda wato 20, wanda kuma wato an kai hare-haren ne a tsakanin ranakun Asabar da Lahadi, inda aka kai farmakin a maɓoyar 'yan ta'adda a ƙauyukan Tamsu da Gamdu da Dalakaleri da Gaza da Luskori Kura. To shi ya sa shi kuma yake cewa bai saurari yadda 'yan ta'adda suka kai wato hari har ya kai ga suka kashe manoma ba, saboda su ma sun kai ma 'yan ta'addan farmaki inda suka yi nasarar kashe su su 20. To mu dai fatan mu da fatan dai cewa za a tabbatar da wannan labarin, domin wani zubin za ga cewa mutanen gari sai su faɗi cewa gashi an kai hari an kashe mutane, wani adadin ma sai kiga gwamnati ta rage adadi. Ko hatsari ne za ga cewa an rage adadin mutane, ko kuma in an kai hari sai su rage adadin mutane. To wannan kwata-kwata ma suka ce ba su da labari bayan an ƙauyen ɗin da shi wato Junaidu Jibrin mai taimakawa ɗan majalisar dattawan yankin ya fito ya ce gaskiya abin ɗin ya faru, kuma har ya musu Allah ya ji kansu da rahama. To mu dai fatan mu Allah ya kawo wato ƙarshen matsalar rashin tsaro da 'yan arewacin Najeriya ke fuskanta.
Amin summa amin, domin a gaskiya a koda yaushe za mu dinga haka muke samun labarin cewa an kashe mutane, 'yan ta'adda sun shiga sun ci karensu babu babbaka, sun fita sun bar wannan ƙauye. Wanda kuma za ka ga cewa shugabanni ko kuma masu jagorantar wannan yanki su ce su ba su san da wannan ba. A gaskiya dole ba za su sani ba, kasancewa su suna nan a killace, kuma su suna cikin wato ba su da matsala, ba su da damuwa. To shi yasa a koda yaushe za ka ga cewa sun ce ba su da labarin abin da yake faruwa. Amma rahotanni kam idan ka ji daga bakin ɗan ƙauye ko kuma wato manomi da dai sauransu wanda suke cikin yankin, to wannan tabbas maganar gaskiya ce. To muna dai fatan Allah dai ya kawo sauƙi, ya kawo mana ɗauki baki ɗaya. Barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi da sauran 'yan uwa da abokan arziki, da fatan kun wayi gari lafiya. Ƙarin bayani kaɗan akan maganan Isra'il da ƙasar Turkiya. Ƙasar Turkiya ƙasa ce wanda za mu iya ganin cewar wato ta ɗaga tuta akan goyon bayan Falasɗin. Recep Tayyip Erdogan, wanda ke jarumin shugaba ne, wanda ke kuma a gaskiya shine za mu iya cewa ya zama ambassador ko jakadan musulunci a wannan yankin ɗin. Duba ga ganin cewa irin nuna damuwarsa da ainihin wato taimakonsa da gudunmuwansa a kan ainihin wato yankin Falasɗin, Ba abin da za mu iya ce mashi sai dai mu yi fatan Allah ya ci gaba da bashi nasara.
Amin.
Duba ganin cewar wa'anda ma ya fi dacewa su yi ba sa yin abin da yake yi. Duk da idan kuka duba kuka ga Erdogan ba Balarabe ba ne, su ba Larabawa ba ne. Amma yankin Palestine da wasu daga cikinsu mafi akasarinsu Larabawa ne, wanda ya kamata a ce 'yan uwansu Larabawa su goyi bayansu, duk da ko da yake ga Iran ma tana goyon bayansu, wanda yake su ma ba Larabawa ba ne. Wato wannan shine ke nuna cewar idan ana maganan Islam, ana maganan Musulunci, babu maganan ƙabila, babu maganan ƙabilanci a wannan ɓangaren ɗin. Ƙasar Misira, ƙasashen irin ƙasashen su Saudiya, ƙasashe suna nan da yawa irin yankin Latin Larabawan nan ya kamata a ce sun goyi bayan Falasɗinawa 100% akan matsalolin da yake faruwa tsakaninsu da Isra'il, sai ya kasance cewar sun kasa yin komai. Amma kun ga Turkiya ta ɗauki matakai daban-daban, yanzu har ta ɗauki matakin kusan ma za a iya cewa wato na yanke fuɗan diflomasiya tsakaninta da Isra'il. To wannan a gaskiya abu ne na abun a yaba, kuma ta haramta yawanci duk abubuwan da suke fitowa daga Isra'ila, an haramta amfani da su a ƙasar Turkiya. To hanga wannan gaskiya abun a yaba ne ga shugaban Erdogan, kuma insha Allahu akwai alamun nasara yadda wasu ƙasashe da dama, musamman na Turawan da suke goyon bayan Falasɗin su samu 'yancin kai, har da shi kansa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya. To muna ganin insha Allahu nasarar su ya zo, kuma muna ci gaba da addu'a Allah zai ba su nasara su samu 'yancin su. Idan suka samu 'yancin su, to insha Allahu nasara ta samu a wannan yankin, kuma ƙasar za ta gyaru, kuma akwai ƙasashe da dama da za su taimaka musu, za su tallafa musu wajen gina wannan ƙasan, kuma su zaɓi sabon shugaban da zai jagoranci ƙasar su insha Allah.
Amin summa amin, fatanmu kenan. A gaskiya da dukkanin wato ƙasashe sun yi kamar da na faɗa a baya hakan ga wato ƙasar Isra'ila, da an samu mafita ga wannan yaƙi da ya ci ya cinyewa a wannan ƙasashe guda biyu, Falastinu da Isra'ila. Da wannan za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wato yanayin da matasanmu, 'ya'yanmu suke yi a zamanin yanzu da suke a kodayaushe. Za ka ga matasa, duk wani matashin da ya tashi shi dai zai tsallake ne, zai bar wato ƙasarsa ko kuma wato na tafiya nahiyar Turai, inda halin dai yanzu aƙalla baƙin haure 70 ne suka mutu bayan da wani kwale-kwale da ke ɗauke da baƙin hauren ya kife a gaban ruwan Gambia da ke yammacin nahiyar Afirka, kamar yadda dai ma'aikatan harkokin wajen ƙasar ta bayyana a wato ranar Juma'a kenan. Ma'aikatar ta kuma ce ƙarin wasu mutane 30 sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwalen da ke ɗauke da su a gabar tekun Mauritania. An yi amanar cewa kwale-kwalen da ke kife a Gambia na ɗauke da fasinjoji 150, kuma ma'aikatan harkokin wajen na Gambia na cewa adadin waɗanda suka mutu na iya kaiwa wato 100 bayan da aka ceto guda 16 da ransu. Yankin tekun Atlantic daga gaban ruwan yammacin Afirka zuwa tsibirin Canary, wanda bakin haure daga nahiyar ke amfani da shi a matsayin hanyar zuwa ƙasar Spain, na daga cikin wurare mafi hatsari a duniya. Sama dai da bakin haure marasa takardu 46,000 ne suka isa tsibirin Canary a shekarar da ta gabata, adadin da ta taɓa wato da ba taɓa samu ba a cewar Tarayyar Turai. Ƙungiyar dai kare haƙƙin ɗan adam ta wato Caminando ta ce sama da mutane 10,000 ne suka mutu a ƙoƙarin shiga Turai ta wannan hanya mai matuƙar hatsari, ƙarin kashi 58 akan waɗanda aka samu a shekara ta 2023 kenan. To dai kun ji wannan al'amari wanda a kodayaushe matasanmu suna ganin yadda 'yan uwa suke mutuwa, wasu ma ba sa isa cikin wannan tekun, wasu zaka ga cewa a cikin Sahara suke mutuwa, amma bai kai ga mutane ko kuma na ce matasa da su yi yaƙinin cewa su ji cewa ba za su iya isa wannan wajen ba. Za ka ga a kowace shekara za mu samu labarin cewa matasanmu wasu ma za ka ga Kuɗaɗen iyayensu suke ɗauka su sate su wato tafi, wato cewan za su tsallaka zuwa ƙasashen Turai. Wasu kuma za ka ga cewa ƙanana ƙananan yara ne, ko kuma za ka ga sun haɗa kai ne da matasa waɗanda suka girme su domin ganin cewa sun tsallaka. Wasu a Sahara suke mutuwa, wasu kuma she sun shiga cikin wannan tekun, kamar yadda muke samun rahotannin cewa kwale-kwale zai kife da su. Wasu yadda muke ganin cewa Larabawan su ne suke ma sanadiyan afkawansu cikin wannan tekun, amma a hakan matasanmu da 'ya'yanmu da ƙanne suke tafiya a kodayaushe suke rasa rayukansu. Adadin dai wanda suka rasu fiye da 2023 ya zarce wato na wannan shekaran. Hadizatu Isa, me za ki iya cewa gami da wannan batu da a kodayaushe muke samun rahotanni an samu mutuwan mutane kaza, an ɓace, an dai gashi babu dai maganan dai ba daɗin ji gami da baƙin haure?
To, a koda yaushe dai muna samun labarin yadda wato bakin haure ke mutuwa a teku yayin da suke wato ɗauka hanya na tsallakawa zuwa Turai domin neman ingantaccen rayuwa. A cikin makon da ya gabata ma mun ga yadda wasu 'yan bakin haure suka nitse, yadda wasu ne suka taimaka musu aka ba su taya. Za ki ga a cikinsu ma akwai wata mata tana ɗauke da jariri a hannunta, ta ɗaga jaririn a sama suka sassaka tayan mota a jikinsu wanda zai taimaka musu kar da su nitse. In ka ga wannan bidiyo ɗin, abin tausayi ya dinga yawo a shafukan sada zumunta cikin makon da ya gabata. Ni abin da nake faɗa a koda yaushe idan muna kawo wato labari akan waɗannan mutane, za ki ga mafi akasarinsu idan suna zuwa tsallakawa wato zuwa Turai, za ki ga cewa ba su san ma me suke tafiya nema a can ba. Buri ne ya musu yawa, wato suna da irin tunanin man da ya fi ƙarfinsu. Ƙalilan ne daga cikinsu za ki ga cewa idan kika tuntuɓe su akwai labari abin ban tausayi tattare da su. Akwai labari abin ban tausayi, shi sa ya kama hanya zuwa Turai domin ya samu ingantaccen rayuwa. Kuma mafi akasarin su fa za ki ga cewa a wannan lokaci ɗin, a da ne za ki ga cewa talaka ne wanda bai ci ba, bai ci bai sha, wato yake nema ma yake kama hanya zuwa wannan Turai ɗin, bai samu mafaka ba. Amma a yanzu kika duba za ki ga cewa waɗanda suke kama hanya zuwa wato cirani, za ki ga cewa daga ƙasa da shekaru 13, 14 sun kama hanya zuwa cirani. To za ki ga cewa a cikin 'yan shekaru idan kika haɗa su 13, 14 ne, da damar su suna da gatansu.
Sosai.
Da damar su za ki ga cewa ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, taurin kai ne kawai yake kai ga a ce ɗa mai shekara 13, shekara 14, wata rayuwa ya gani, wata rayuwa ya fuskanta? Bai fuskanci komai a rayuwarsa ba. Shi dai watakila maraya a cikinsu, za ki ga cewa shi dai watakila maraya da bai samu gata ba, shi ne za a ce bai samu tarbiyya ba, bai samu gata ba, shi sa ya ɗauki hanya yake tafiya cirani. Amma za ki ga mafi akasarin 'yan shekaru 14 idan kika ɗauke su, za ki ga cewa 'yan gata ne yawancinsu. 'Yan gata ne sosai a cikinsu, saboda muna ganin su a yanzu. Kawai dai buri ne da sun saka rayuwa a kan shi, wasu da kuma ko me suke so su kasance ne, ga su nan dai. Kuma za ki gani cewa kamar yadda na faɗa, a 'yan waɗannan shekaru 14 nan idan suka kama hanya zuwa, ɗaɗɗayan su ne suke wato tsira, suke nasara. Ko da a ce sun shiga ma Turan ɗin, za ki ga ɗaiɗayan su ne suke wato nasara. Wani za ki ga cewa ya shiga shaye-shaye, wani bai san ma me ya zo yi ba. Bai san ma me ya zo yi ba. Wani za ki ga cewa kamar inda suka tafi na ana ɗaukan su, an saka su a makaranta. Wani sai ki ce ya je cewa a garin su, a ƙasar su bai makaranta ba, a nan ne zai zo ya makaranta. Shi ki ga sai su gudu wannan sansanin ɗin, sun dinga shige-shige kenan, shige da fita, har ya kai ga ma za ki ga cewa da ƙarƙashe ma bai san me ya zo yi a Turan ɗin ba. Ya shiga shaye-shaye, wato ya ma ɓata, bai san ma me yake yi ba daga ƙarshe. To kin gani. A cikin kuma waɗanda suka kai shekaru sama da 14, sama da sauran wasu, za ki ga cewa matasa 'yan 20, 25 da dama, za ki ga cewa wasu za ki ga da niyyar tafiya nema ne, wasu kuma da tafiya wato ke dai su canja rayuwa da sauransu. Amma da dama ni ina ganin cewa a gaskiya buri ne, wato burin kowane ɗan adam na da burinsa. To amma nasu wanda ya fi ƙarfinsu suke nema ne ko ban sani ba, saboda a gaskiya idan ka haƙura a ƙasarka, wallahi za ka samu don baka nema ba ne. Idan ka haƙura a ƙasarka, ɗan ƙalilan da kake rena wannan, idan ka roƙi Allah ya sa maka albarka a ciki, to wallahi za ka samu. To kin ga cewa da damansu a gaskiya suna tafiya rasa rayukansu a cikin wato wannan tekun ne a banza.
A banza hofi. Kuma yanayin da zaki ga ma teku ɗin, idan ke kika gani zuciyanki tsinkiya zai yi. Kuma bugu da ƙari ma zaki ga cewa abin da yake fi ba wa mutane tausayi ma, ba kawai maza ba ne suke wannan tafiyar ɗin. Har ya kai ga mata, yara ƙanana su ma sai ki gansu sun kama hanya na zuwa cirani. Daga ƙarshe ma ki ga sun hayu a hanya Algeria ko ta Niger, a tsallake teku da jariri, za a tsallake teku. Akwai wanda na gani abin tausayi, suka yi tafiya da mahaifiya ta hayu ɗanyen jiki, hakan nan suka ɗauke ta suka yi tafiya da ita. To gaya min mai jego ga sanyin tsakiyar teku, hakan nan ta rasu. Su ba su santa ba, a nan suka haɗu, ba su santa ba ta san su ba. Kawai suka jefa ta, da yake ta rasu suka jefa ta ruwa, suka ɗauki jariri ɗin suka ci gaba da shi, jariri ɗin suka shiga da shi Turai. To kin gani ire-iren abubuwa hakan nan bai da kyau. To idan muka karkata kuma ta ɓangaren gwamnati, me gwamnati take yi, me gwamnati ta yi domin kawo ƙarshen wannan abin ɗin? Me gwamnatocin ƙasashen nahiyar Afirka, wani mataki suke ɗauka dangane da kawo ƙarshen waɗannan abubuwan da matasa suke nitsewa a ruwa, suke wato mutuwa a ruwa? Domin sun san cewa matasa suna fita ne saboda rashin aikin yi, saboda wato a tsaurara musu wato rayuwa, rayuwa ta yi wato tsada kuma a nahiyar Afirka da sauransu, wanda ba za su iya wato mayar da hankali a ce sun yi aiki har ya kai ga sun samu abin da za su ciyar da iyalansu ba. Me gwamnati ta ɗauka, wani mataki gwamnati ta ɗauka game da ire-iren waɗannan abubuwa? Kin ga zan ɗauki misali a nan Jamhuriyar Kamaru, matasa da dama gaskiya suna fita a koda yaushe. Za ki ji matasa sun fita zuwa cirani saboda tafiya nema, samun ingantacciyar rayuwa. Kai da daman su ma za ki ga cewa sun kasance a Algeria suna nema, sun ƙi tsallakawa, sun kasance sun wato zaɓi su zauna a Algeria domin su nemi sun samu kuɗi su a dawo ta Kamaru su tafi ta sama. To kin ga cewa akwai wato matsala a ƙasashen nahiyar Afirka, wanda a ce har ila yau mutane na nitsewa a teku. To amma har ila yau gwamnatocin nahiyar Afirka ba su ɗauki mataki ba. Ya kamata a ce a wannan lokacin in an ɗau mataki. Kamar da na faɗa, ɗauki misalin a Jamhuriyar Kamaru, har ila yau matasa kokawa suke yi da rashin aikin yi, a ko da yaushe fita suke yi. To me suka ɗauka, wani mataki suka ɗauka? A nan ƙasar ɗin ma za ki ga cewa sun shiga shaye-shaye da sauransu. Mun san cewa su ma da nasu laifin, amma gwamnati ya kamata a ce ita ma ta tashi ta taimaka wajen ganin an kawo ƙarshen wannan abin ɗin. Idan har akwai canji a ƙasa, matasa ba za su dinga fita a ko da yaushe ba. Za ki ga akwai wasu ƙasashe a nahiyar Afirka ma, za ki ga su kansu ma suna fita, amma ba da yawa ba. Amma ba da yawa suke fita kamar yadda sauran ƙasashen suke fita ba, matasan suke fita. Amma kika duba misalin wato ƙasashen yammacin Afirka, a ƙasashen Afirka ta tsakiya ma za ki ga Kamaru tana ɗaya daga cikin ƙasashen da wato matasa da daman su suke fita, wasu sun je hanya, sun ɗauki hanya zuwa Turai domin neman ingantacciyar rayuwa. Wani mataki gwamnati ta ɗauka? Ni abin da zan iya faɗa kenan. Dukkanin su ɓangarori ɗin suna da laifi. Ya kamata a ce a san matakin da za a ɗauka domin kawo ƙarshen matasa. A gaskiya, ku daina sa manyan buruka a rayuwarku. Ku daina sa manyan buruka a zukatanku. Yau na idan ka tashi nema, idan ka samu dala, ka yi haƙuri, ka roƙi Allah ya sa maka albarka, wannan dala ɗin ya kasance dala biyu. Duk waɗanda suka kasance attajirai, mafi akasarin su za ku ga cewa a gaskiya sun yi talauci sosai, amma haƙuri suka yi a ƙasashen su kuma suka zama masu kuɗi. Ba shin da suka fita suka zama attajirai ba, a ƙasashen su suka iya bakin ƙoƙarin su, suka zaka ga wani da mai talla, da mai kaza, da mai kaza, da mai kaza a ƙasarsa, har ya kai ƙarshen da ya samu kuɗi ya soma fita. To kai me yasa ba za ka yi wannan ba? Komai idan ka saka Allah a rayuwa, wallahi Allah sai ya kawo maka mafita. Idan ka samu abin da za ka yi, albarka kawai za ka nema gun Ubangiji. Kaga daga wannan za ka iya ɗaukan kuɗinka kana kaiwa, wato kana tafiya Turai. Za ki ga wata a nan idan aka ce mata ta je ta nemi 'yar aiki na gida, ta je ta nemi aikin gida na share-share da goge-goge, ba za ta yi ba saboda tana da girman kai. Amma idan ta je can ƙasar waje ɗin, sai ki ga ta je ta nema tana yi wannan. Kuma kin ga ga su ga kyaman wato launin fata a can. Su je su na an tafi ma ana wulaƙanta ki a can, ko da za a biya ki, harka share-sharen hanya da sauransu. Mun san a nan gaskiya za ki ga cewa share-sharen hanya masu aikin ɗin ma shekara nawa ba a biya su ba.
Ba a biyan su, har ba su zuwa kwashe shara. To wannan ne bai ba wa matasa wato damar yin waɗannan ayyukan ɗin a nan. Sun gwammace su je su share ma Turawa hanyoyi. A nan sun ga waɗanda suke aiki ɗin ma, kin ga ba a biyan su, suna yajin neman aiki. Rabonmu da mu ga Hysacam ta kwashe, tana kwashe shara tun yaushe? Kin ga ba a biya. Wannan ma yana tunzura matasa tafiya fita ƙasa. To ya kamata, kamar da na faɗa, gwamnati ita ma ta duba al'amarin ɗin, ta san yadda za ta samar wa matasa aiki. Su kuma matasan ɗin a gaskiya su dinga haƙuri, su saka Allah a gaba. Ka iya bakin ƙoƙarin ka, dalan da ka samu, albarka kawai ake so, ba kuɗi mai da yawa, mai yawa ake so ba. Albarka kawai muke so a cikin abin da Allah zai bamu. Idan kuma kana da albarka a cikin wato kuɗinka, wallahi Allah ya gama maka komai. A koda yaushe zaka gan cewa zaka ganka a cikin wadatar zuciya. To amma a koda yaushe ka sa manyan buruka wato a zuciyarka, wani abin ɗin bai zai zo maka da sauri ba, sai ka wahala, ka wahala, saboda Allah ne maka wa'azi, Allah na jan hankalinka. Mu abin da za mu iya cewa da akwai musulman da suka rasu a cikin waɗannan, wato wannan kifewar kwale-kwale, Allah ya ji kansu da rahama. Amma a gaskiya mu muna kiran wato matasa a nahiyar Afirka, ya kamata ku buɗe ido, ku zauna ƙasashenku, ku bunƙasa tattalin arzikin ƙasashenku. Gwamnati kuma wato su ma muna kira a gare su, gaskiya ya kamata a ce su duba wannan al'amari ɗin na taimakawa matasa waɗanda suke wato fita ƙasashensu, suna tafiya wato nitsewa a ruwa, kuma suna tafiya ƙasashen Turai, taimaka musu domin haɓaka musu tattalin arziki. Maimakon a zauna nan a haɗa kai a yi komai, amma sun gwammace su yi ta abinsu ba tare da an haɗa hannu da matasa ba. A gaskiya dukkaninsu biyu ya kamata a ce a yi kira a gare su.
Madalla, Barista Yaya, ya kake ganin wannan zance? Domin mun saurari Hajizatu Isa ta yi maganan cewa wato za a iya ba ma matasa ma laifi, kasancewa ba za a iya ce domin gwamnati bata ba su aiki ba shi yasa za su tsallaka da sauransu. To kai baka ganin cewa, ni a nawa hangen, babu yadda za a ce domin gwamnati bata baka aiki ba, ka san cewa a wannan wajen ka tsira ne ko ka rayu, in tafi kuma in sadaukar da rayuwata a wannan wajen. Ya kake ganin wannan al'amari? Ba za su nitsu ba? Domin gaskiya muna ganin wasu matasanmu akwai sana'o'in hannu wanda suke renawa, wanda ba za su iya yin shi ba. Sai ka ga cewa idan sun tafi wasu ƙasashen za su je su yi. Musamman za ka ga mata idan suka tafi ƙasashen Turai su ne suke zama mungaye da sauransu. Za ka ga cewa ana ɗaukan ɗawainiyan yara, amma a nan ba za a taɓa yin shi ba. Me kai za ka faɗa game da wannan al'amarin?
Hausa suka ce idan ana bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Duka ɓangarori biyu suna da laifi, kama daga matasa masu tafiya cirani, da kuma gwamnati da kuma iyaye. Iyaye musamman, ai da babu irin wannan tafiye-tafiyen ɗin. A shekarun nan ne wannan tafiye-tafiyen ɗin suka soma, kuma ainihin wato suna ta mutuwa, kuma ba sa wato ladabtuwa akan wannan, wa'ansun baya zama izina ga wa'ansu. Kullum mutuwa suke kuma kullum tafiya suke. Abu na farko dai kan iyaye. Iyaye ya kamata a ce su san wato amana ce Allah ya ba su na 'ya'yansu. To mafi akasari waɗanda suke tafiyan ɗin, wasun iyayen, wasun sun fi ƙarfin iyayen, wasun ma iyayen ba su san sun tafi ba, wasun kuma da sanin iyayensu. Duka ɓangarori guda uku akwai matsala. Da na farko dai da sanin iyaye, iyaye sun yi kuskure domin he su ga saboda wai da talauci he su ce gwanda yaro ya je shiga Turai ya je ya samu kuɗi ya rinka turo masu. Daga ƙarshe kuma ya je ya mutu a ruwa ko ya mutu a Sahara, daga ƙarshe su zo suna kuka su ce sun yi asara. Abu na biyu, wasu ɗin ba su san iyayensu ba su san ma sun tafi ba. Hakan nan sai dai su ji labarinsu suna Niger ko suna Algeria ko suna wata ƙasa sun tafi. To kun ga wannan kuma ya kasance cewa sun raina iyayensu, iyayensu ba su isa su yi masu magana su ji ba. Abu na gaba, mafi akasari sakacin iyaye ga koya ma yara sana'a tun suna ƙanana, tun suna tashi. Yawanci inda ake samun matsala, koya ma 'ya'ya sana'a, nuna musu yadda za su yi su riƙe kansu tun suna lokacin da suka girma, suna karatu, suna koyon sana'a, abu ne wanda yake da muhimmanci. Mafi akasari kuma mugayen abokai. Mugayen abokai su kansu suna jan yara Matasa wajen tafiya irin wannan wajen, musamman aka yi rashin sa'a ɗaya daga cikin abokansu ya tafi ya tsallaka, suna cikin group ɗaya, ya je restaurant, ya je kaza, ya je kaza, ya je wasu gurare, yana foto, yana turo masu, su ma su ga kamar ya samu rayuwa mai daɗi, kaza, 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 kaza. To kun ga wannan, akwai matsala da wajen mugayen abokai. Haka zalika babban abu gwamnati. Wannan ya zama izina da wato har izuwa yanzu gwamnatocinmu ba sa ɗaukan darussa akan irin wannan abubuwan da suke faruwa akan al'umman ƙasashensu. Idan kuka duba kuma kuka ga mafi akasari mu Afirka ta baƙaƙe, matasanmu ne suka fi irin wannan tafiyan ɗin. Mafi akasari Afirka Larabawa, idan kuka ɗauka kaman Yemen da Tunisia da ita kaman irin su Algeria, irin su ita wannan ƙasar Misira, wato yawanci ƙasashen Larabawa su matasansu ba sa yin irin wannan tafiye-tafiyen ɗin. Me yasa sai a ƙasashenmu a Afirka baƙaƙen fata su ne suka zama baƙin haure? Duk inda aka kama za ka ga baƙaƙe ne, su ne suke tafiya, su je suna mutuwa a wannan yankin. Mafi akasari akwai rashin adalci ga shugabanninmu, akwai rashin iya mulki ga shugabanninmu, akwai rashin yi ma matasa tanadi ga shugabanninmu, akwai rashin wato samar ma matasa da aikin yi. Mafi akasari ƙasashenmu matasa babu aikin yi. Mafi akasari ƙasashenmu sun samu kuɗi, ƙasashenmu sun, a gashi ana buƙatar matasan ya kasance cewar an ɗauke su a aiki, kuma ba a ɗaukan su sai in kana da kuɗi, sai in kana da hanya, sai in kana da wani wanda zai maka hanya. Amma haka nan kawai a yi screening, matasa idan sun yi jarabawa sun cancanta a ɗauke su aiki, ba za a ɗauke su ba muddin 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan wasu ba ne. To kun ga wannan akwai sakaci a wajen gwamnatocinmu. Kuma wai ku ji ana magana wai matasa su zauna ƙasashensu, su yi kaza, su yi kaza. Gwamnatoci, matasa sun yi karatu. Wasu ɗin, idan shi yasa na ce idan ana bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, wasu ɗin ba sa wato kiɗimewa da zafin wahala, wasu ne ke fitar da su. To amma idan kuka duba kuka ga kuɗaɗen da za ka kashe daga nan misali Kamaru zuwa Najeriya zuwa Niger zuwa ainihin wato har inda kake so, to wa'annan kuɗin sun ishe ka ka gudanar da sana'anka ko ka yi wani abun da za ka iya riƙe kanka. To matsalar kuma a ƙasashenmu ƙaramin sana'a kuma ba zai iya riƙe ka ba saboda menene? Wato impôt da patente kaɗai ya ishe ka.
Haraji.
Kaɗai haraji kaɗai ya ishe ka a ƙasashen ka. To ya kamata a ce gwamnatoci su bullo da wani sabon tsari, wani irin sabon tsari na tallafa ma matasa a ƙasashensu, wata irin gidauniya wanda za ta tallafa ma matasa da aikin yi, a rage masu haraji, a rage takura masu, kuma da ɗaukan su ayyuka a gwamnati. Yau za ku ga yau 'yan sandanmu sun yi kaɗan, sojojinmu sun yi kaɗan, ko ta kowane ɓangare ana buƙatar matasa amma ba a ɗaukan su, an bar su ga su nan kara zube. To ya kamata a ce gwamnatocinmu su sake lale. Kuma matasanmu, kada ka ga wani ya je ya tsallaka ya ji daɗi. Wani inda ya rawa aka liƙa mashi kuɗi, wani idan ya rawa a wannan wajen duka zai sha. Wani idan ya samu nasara ya tsallaka, to kai kuma baka da tabbacin cewa za ka samu nasara ka tsallaka, ba za ka mutu a Sahara ko a ruwa ba. Baka da wannan tabbacin. To gaskiya ya kamata a ce iyaye su kula da matasansu, su kuma matasa su yi ma kansu ƙiyamun laili. Ko ranar na faɗa cewa Algeria ta taso ƙeyansu zuwa Agadez, wanda aka kama. Kuma ko ranar na faɗa cewar duk wasu multimillionaire na ƙasashenmu Afirka ba su je cirani suka samu kuɗi ba. Mafi akasari wanda suke tafiya cirani ta Sahara ta ruwan nan, har yanzu ba mu ga multimillionaire ainihin wato a wannan ba. Yawanci idan sun je can shara suke da wanke mota da gadi da wasu abubuwa. Har yanzu ba mu ga wanda ainihin wato suka zama ta wasu abun a zo a gani ba. To kun ga ya kamata a ce abu ya zama darasi a gare mu, kuma mu dogara ga Allah, mu dage mu nema a inda muke. To muna fatan cewar Allah zai ba mu insha Allah.
Madalla.
Abdulaziz Garba, wani ƙarin bayani za ka yi akan wannan al'amari na matasanmu wanda za ke ganin cewa suke sadaukar da rayuwansu a banza? Domin a yau dai za ka ga cewa wannan aboki ya san abokin shi ya tafi amma ya rasa ransa, za ka ga cewa hakan bai zai hana wani abokin ya tafi ba. Me za ka yi ko kuma na ce kira ga matasa, musamman kai ga ka matashi kana ƙasar Kamaru?
Wallahi ina ƙasar Kamaru, Maimuna Abdullahi, kuma gani matashi. Idan kuma kika duba gaskiya, ni a tawa ƙididdiga ko a tawa manufar, na duba na gani musamman nan birnin Duwala, kamar yadda nake faɗi a koda yaushe, unguwar da na taso, unguwar da nake rayuwa, tana ɗaya daga cikin manyan unguwanni a nan birnin Duwala waɗanda matasa da yawa suka bar waɗannan unguwanni gaba ɗaya, an tsiyace, an tashi an je wato Turai domin neman ingantaccen rayuwa. Muna cewa Faransanci a nan aventure, ko ba haka ba? Daga dai an ji mutum baya unguwa, an ji shi kwana ɗaya, kwana biyu ba jin ɗuriyarsa, to dai za sa kai cewa ya fita ne kawai, ya fita ya je wato nema ingantaccen rayuwa, kamar yadda wasu suke matasan a wato ainihin Turai da sauransu. Mafi akasarinsu kuma ba sa tafiya ne da wato ainihin kuɗaɗen su na halak, mun riga mun sani, domin da yawa aiki suke tafiya nema. To tsawon wata da watanni ko shekara da shekaru, kuɗaɗen da za a tara mafi akasari ba kuɗaɗe ba ne wanda su ne ainihi suka yi aiki ko ce gumin su. Mafi yawancinsu suna ɗaukan kuɗaɗe ne wanda ba nasu ba, suna tafiya ƙasashen Turai domin neman ingantaccen rayuwa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake taka muhimmiyar rawa, ƙalubalen da suke fuskanta. Babu yadda za a yi a ce, domin Hausa suka ce Allah ba zalumin bawa ba ne, babu yadda za a yi a ce za ka tashi ka je wani waje kuma ya zama cewa kuɗin da za ka yi amfani da zuwa wannan wajen ka yi tsammanin cewa Allah zai baka nasara a ciki da sauransu. Kin ga yawancin ma wazuzzukan da yawancin malamanmu ne suke a koda yaushe. Kin ga abu ne da da farko tukuna ya kamata matasa, idan ka kasance matashi, in ma mace ko namiji, ya kamata ka fara tunanin wannan tukuna. To kin ga idan ka duba, Maimuna Abdullahi, akan wannan al'amari, wanda kuma idan ka duba tsibirin Lampedusa yana ɗaya daga cikin tsibiran da yawanci wato matasa suke ƙetarewa, suke bi ta wannan hanya domin shiga Turai. Biyo bayan wanda labarin yake bayyanawa, yanzu mutane 70 ne suka rasa rayukansu biyo bayan nutsewar da suka yi a kwale-kwale, musamman wannan tsibiri, biyo bayan nutsewar da suka yi a kwale-kwale, musamman wannan tsibiri da yake wato gabar tekun Gambia, biyo bayan kuma ita gabar tekun wato Mauritania, wanda kuma 30 ne suka rasa rayukansu. To akalla dai za a ce 100 ne suka rasa rayukansu. Kuma a cikin kwale-kwalen labari na tabbatar da cewa sun kai 150. Maimuna Abdullahi, yau ne idan aka kai shiga Turai aka yi so wannan ɓangare
An ce goma sha shida kacal fa aka
16 su ne kadai suka tsira. To idan aka duba yawanci waɗanda suka rasa rayukansu su ne suka fi yawa. Idan aka duba, Maimuna Abdullahi, idan suka iso gabar tekun din, idan za su shiga wannan kwale-kwale, mafi yawanci suna wato wuce kima da sauransu, domin ko ba ma shiga Turai da yawan da sauransu ba, wato son kuɗi da son abin duniya, yawanci waɗanda suke karɓan waɗannan matasan suna wato ɗaukan su, kuma yawan su yana wuce kima. Kuma idan ka duba wannan kwale-kwale, yawanci na roba ne mafi akasarin su. Idan kuma suka shiga, ba lallai ana ba su wannan riga ta kariya da sauransu, ta sauvetage da sauransu. To amma kuma mafi yawancin su suna wato nutsewa a yayin wannan tafiya saboda yawan su yana wuce kima da sauransu. To kin ga me yasa yake wuce kima? Saboda ba sa lura, ba sa idanu da sauransu. Wallahi mafi akasari, Maimuna Abdullahi, muna hira da su waɗanda matasa ne, idan suka je can, wasu waɗanda suna dawowa ko waɗanda su sun yi nasara sun samu sun shiga a yayin wannan hanya, waɗanda daga cikin wato ainihin wannan tawaga ɗaya daga cikin su ya rasa rai, wanda idan ya samu ɗaya daga ciki ya yi nasara ya samu ya shiga bayan wasu daga ciki sun rasa rayukansu, yana ba mu labari, yana bayyana mana abubuwan da yake faruwa, yadda suka fuskanci ƙalubale, hanyoyin da suka bi, hanya duk wato bangarori daban-daban da suka samu suka yi tattaki suka samu suka shiga wannan Turai. Suna bayyana mana ƙalubale da suka fuskanta, suna bayyana mana cewa mafi akasari idan ma ka isko wato tsakiyar teku da sauransu, akwai waɗanda suna ba su umarni da cewa su yi tsalle. Mafi akasarin su wato suna wato yin aiki ne ba tsakani da Allah ba, suna aiki ba da zuciya ɗaya ba, babu imani ne a cikin su. Kuma sun bayyana mana cewa mafi akasari ba kowa ba ne suke wannan aika aika. Za ga cewa wallahi Allah ƴan uwa ne waɗanda wato musulmai ne su, waɗanda Larabawa ne mafi akasari suke wannan aika aikan. Za a yi so gaban teku, idan aka yi so gaban teku, kuna da kuɗaɗe a jikinku ko baku da kuɗaɗe, wasu za su ce ku kawo waɗannan kuɗaɗen a jikinku, ku kawo duk abubuwan da kuke da shi. Idan aka yi kusan isowa, kuma wannan isowa kusan isowan da aka yi ba lallai ba ne Zamana cewa idan kuka shiga wannan teku za ku samu ku yi wato ainihin iyo ko ku yi ninkaya da sauransu, wanda zai kai ga kun samu kun kubita ko ku kun isa inda ya kamata. Sai a ba ku umarni a cewa ku yi tsalle, a kwashe muku duk waɗannan kuɗaɗe, dukiyoyin da kuke da shi a jiki, imma wato ƙananan yara ne ko yara da sauransu, za ci muku ku yi tsalle a wannan lokaci. To wannan lokaci mafi akasari wallahi kika duba Tarayyar Turai ko in ce wasu ƙungiyoyi waɗanda aikinsu shine kare haƙƙin bil'adama, mafi akasari abubuwa haka ba sa bayyana mana fa, idan ba daga bakin waɗanda suke fita suke tashi zuwa tarayyar suke wato ainihin zuwa wannan neman ingantaccen rayuwa Turai ba, ba za mu ji daga bakin wasu mutane ko hukumomi da sauransu ba. To kin ga abubuwan da yake ƙalubale, yake wato taka muhimmiyar rawa, yake nuna cewa lallai ƴan uwan matasa, imma mata ko maza, suna fuskantar ƙalubale a hanyar da suke zuwa Turai da sauransu. Abin da yake kaiwa ga matasa suke zuwa, mafi akasari suna zuwa ne ba don komai ba, buri ne da sauransu. Buri yakan kai mutum wato ya fita cikin damuwa, yakan kai mutum wato ya shiga cikin damuwa, yakan kai mutum cikin tunani da sauransu.
Sosai.
Yau nan idan ka kasance matashi ne kai, kana da ɗan uwanka ko in ce abokinka, lokaci guda idan ka ji labarin ya tashi ya samu ya ƙetare, Allah ya bashi sa'a, kuma mun san sa'an nan Allah yakan ba ma wanda yake so, kuma nasara yana ba ma wanda yake so, yana hana wanda yake so. Ba lallai ba ne idan ɗan uwana ya tafi ko abokina ya tafi kuma ya yi nasara, ya zama cewa lallai ne tilas wajibi ne ni ma na bi wannan hanyar da ya bi zan yi nasara da sauransu. Abin da yawancin matasa wato kwakwalwarsu take kullewa, ba sa iya tunani da sauransu. Wallahi Maimuna Abdullahi, ba kya bina bashi natsuwa. Yau nan da na ga daman tafiya wato ainihin wannan Turai, da na daɗe da tafiya Turai. Da yau nan na daɗe, domin ba zan ƙirga abokanai waɗanda suka zo min da kuɗaɗe, waɗanda suka zo hanya guda lokaci guda su cewa mu kama hanya zuwa Turai da sauransu ba, ba don kuma ba saboda mu je mu samu ingantaccen rayuwa da abubuwa makamantansu. Yau alhamdulillah mafi akasarin su sun samu sun yi nasara sun shiga. To ki duba ki gani, da ina daga cikin wannan tawaga. To ni ina da wato tunani ne a koda yaushe idan ya zama cewa ƙasa, muna faɗi a koda yaushe, gwamnati ba ita ba za ta ba wa dukkanin matasa wato aiki da sauransu ba. Abin da yawanci kuma matasa ba sa la'akari ne a kai. In ma ka kasance mace ko namiji, komin ƙololuwan karatun da kai, komin diploman da ka tara a duniya, ya zama na cewa ka sa a kanka tukuna gwamnati ba za ta ba wa kowa da kowa aikin yi ba. Haka mun san cewa nauyin ta ne, to amma kada ka sa wannan a kanka. Lallai kana da diploma, kana takardu, amma ka nemo hanya. In ta baka ka nema, ba mu cewa kada ka nema, neman na da kyau. Ka tashi, Allah ya taimake ka, zaka nema. Idan ya zama cewa ka samu nasara, Allah ya taimake ka, zaka samu, to alhamdulillah, ka samu biyan buƙata, abin da dama kake nema ka samu. Amma kada ka sakankance idan ka kasance matashi, lokaci guda sai ka tashi ka nema. Idan ma gwamnati bata baka ba, ka nemo ta hanyoyin da ya kamata, sana'o'in hannu da sauransu, duk zaka iya ka samu biyan buƙata, zaka iya ka samu abin da kake buƙata da sauransu. Shine yawancin matasa a koda yaushe ba sa gane ba. Yanzu abin da ake ciki a yanzu, Tarayyar Turai ita ta bayyana cewa a shekarar da ta gabata 2024 mutane akalla 46,000 ne suka rasa rayukansu a wannan tsibiri na tsibiran Kanari da sauransu. Idan kika duba, Maimuna Abdullahi, kowace shekara idan kika duba ƙididdiga daɗa ƙaruwa take, waɗanda suke mutuwa cikin teku, imma wato Lampedusa ne ko wasu tekun da ake ƙetarewa na shiga Turai da sauransu, za ga cewa a koda yaushe adadin su ƙaruwa yake. To me Tarayyar Turai ta ɗauka a matsayin mataki? Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama me suka ɗauka a matsayin mataki? Shugabanninmu a nahiyar Afirka, hukumomi da sauransu, me suka ɗauka a matsayin mataki? Idan ya zama na cewa matasa sun riga sun yanke wannan hukunci kuma suna bayyana, ana bayyana rahotanni a koda yaushe, shugabanni a nahiyar Afirka ko imma a nahiyar Turai suna jin waɗannan rahotanni, me ya kamata su ɗauka, wani mataki ya kamata su ɗauka na ganin cewa an samo matasa ingantaccen rayuwa ko an cire musu wannan tunani na zuwa Turai da sauransu? Abin da ya kamata a zauna ne akan teburi a duba a ga hanyoyin da ya fi cancanta. Wallahi ba za hana matasa zuwa Turai ba, sai dai idan an toshe, ko da an toshe hanyar ba da ba juma akwai, domin ba iya mu muna ganin ta ruwa ne fa, ba iya ta ruwa ba, akwai danga da ana bi irin su Morocco da sauransu, ana ƙetarewa ana shiga su Spain da sauransu, waɗanda mafi akasari ma za ga ta nan ma suke bi su ƙetare su Algeria su shiga su Morocco, su ƙetare su shiga ko dangan da ake kira Melilla, wanda idan aka yi so wannan danga ƙetarewa ke a shiga Spain. Daga kin yi so wannan danga a nan ne uwa uba. To ƙetare wannan danga ne matsala. To mafi akasari sun gane bin wannan hanya domin sun lura cewa ana yawan mutuwa a ta teku da sauransu, mafi akasarin matasa. To kin ga kamata yayi idan ya zama na yau nan mutum ya yaƙi da zuciyarsa, musamman ka kasance matashi, wallahi idan abubuwa hakan nan bai zai taɓa ratsa ka ba rayuwa. Kuma musamman idan ka kasance mai tawakkali ne ga Ubangiji, ka yadda cewa Allah akwai shi, ka yadda cewa in ma kana nan, Maimuna Abdullahi, in ma kana can, Allah zai baka biyan buƙata, zai baka abin da kake so. Wallahi ko kaɗan abin bai zai taɓa damun ka ba. Mafi akasarin matasa shine wato ainihin yake shiga cikin zukatansu. Yau nan ina da akwai wani ɗan uwana wanda wato har ila yau tsawon shekara da shekaru, kusan shekaru 10, Maimuna Abdullahi, har ila yau ba jin ɗuriyar shi.
Ba jin ɗuriyar shi kwata-kwata, saboda wato ba san ma ina yake ba.
Ikon Allah.
Ya tashi ne lokaci guda shi ma ya kama wannan hanya na shiga Tarayyar Turai. To lokaci guda ya ɓace, ba jin ɗuriyar shi. Waɗanda ma ya tafi da su ba sa bayyana mana wato ainihin cewa takamamme ga inda yake. Ya mutu a cikin teku ne ko a'a an kashe shi ne, me ya same shi, yana raye ne baya raye ne.
Yana raye ne ba sani ba.
Wallahi har da yau mahaifiyarsa tana nan tana cikin damuwa, ba a san wato ainihin cikin halin da yake ba a yanzu. To kin ga abu ne gaskiya da ya kamata yau nan idan ka kasance matashi ka zauna ka yi wa kanka karatun ta nutsu, ka san tunanin da zaka ya zama tunani ne mai inganci, mai zurfi, wanda zaka samu nasara a cikin tunani, ya zama na kayi shi sosai, sannan ka samu ka yanke hukuncin koko zaka tafi koko ba zaka tafi ba. Ka san hanyoyin kuma da zaka bi. Yawancin su ba su da takardu, waɗanda zaki ga sun fada a cikin wannan abin teku da sauransu, mafi akasari ba su da takardu. To yau idan ka zai zama cewa ka zo ƙetarewa, wanda zai ɗauke ka a cikin wannan jirgi na kwale-kwale da sauransu ya gane cewa baka da takardu, ai zai fara, zaka fara tukuna a gaban shi, ka fara tukuna kaskantar da kanka ne, zai fara ɗaukan ka kai ba komai ba ne, baka san ma ainihin takamaiman abin da zaka je nema a inda kake wato buƙatar zuwa da sauransu ba. Kin ga duk suna wato taka muhimmiyar rawa, suna kuma tasiri akan rasa rayukan da ake na matasa ko da yaushe a cikin teku da sauransu. Muna fatan cewa gwamnoninmu musamman nahiyar Afirka za su samar da mafita a kai, in ma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kuma wato Tarayyar Turai za su san matakin da za su ɗauka na ganin cewa sun daƙile ire-iren waɗannan abubuwan da matasa ke fuskanta a ko da yaushe.
Madalla, kun dai ji yadda muka tattauna game da bakin aure wanda suke mutuwa a kowace shekara. Za ka samu rahotannin cewa an mutu, kuma a kowane shekara muna samun rahotannin cewa na shekara wato yana zarce shekara baya. To mu dai fatan mu matasa ya kamata a mai da hankali a yi sana'o'in hannu, kar mu dogara ne da aikin gwamnati, mu ce sai lallai gwamnati ce kaɗai za ta zo ta bamu ayyukan yi. Idan ta bamu, walillahi alhamd, idan kuma ba a bayar ba, haka Allah ya kaddara, a nemi sana'o'i a yi domin ganin cewa idan har kuma ana buƙatan tafiya Turai ne, ya kamata a nitsu, a nemi kuɗaɗe, a haɗa takardu, a tafi ta hanya madaidaiciya, ba yadda ake bi ta can ba, domin a kodayaushe zaka ga cewa duk waɗanda suke tafiya ba su da takardu, ba komai, su ce za su tsallaka su je Turai, wanda kuma za su kasance a can a ɓoye kamar da suka kasance barayi. To muna dai fatan Allah ya shirye mu, Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Injiniya da Musadu, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida idan kun shirya.
Masu kallo, barkamu da isa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe, muna ba ku damar aiko mana da sautukan ku a lambar mu na WhatsApp da kuma Facebook. Ga Sirrin Gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum salam. Ku bani shawara. Yawon haya muke yi da mijina, sai Allah ya buɗa masa ya samu wata harka. Kullum sai ya kawo mini 5,000 na ajiye da nufin kuɗin in sun shekara zai sai mana fili. Ni kuma da naga an yi wata 7 da fara tarin kuɗin har sun kai 1,050,000, sai na ɗauki kuɗin ba da saninsa ba, na sayi waken suya na ajiye. Ina nufin in damina ta zo kayan abinci sun tashi, na san kuɗin za su ninninka. To cikin ikon Allah sai kayan abinci suka karye. Yanzu haka waken suyar ko 400,000 bai kai ba. Shine yau da safe da zai fita yake sanar da ni cewar ya samu fili mai sauƙi zai siya gurin abokinsa, har sun je sun gani. Filin miliyan 2 da 'yan kai ake siyarwa, amma ya bar masa a 1,500,000. Na rasa inda zan saka kaina domin a lissafinsa kuɗinsa 1,650,000 ne, kuma ya ce gaba ɗaya kuɗin zai karɓa saboda da zai baiwa shaidu la'adan, kuma zai yi wa filin alama a cikin kuɗin.
Dole ki rasa.
Yanzu abin da ke hannuna 600,000 ne, sai waken 350,000, babu 650,000 a cikin kuɗin. Ya zan yi? Ku bani shawara. To masu kallo, kun ji wannan baiwa Allah, mijinta suna yawon haya, ya gaji da haya, akan cewa zai dinga ɗan tattarawa domin su samu fili su ma su samu na kansu.
Akan ita yake ba mawa kuɗin ajiya, to ita kuma ta ga cewa bari ta yi dabara ta sayi waken suya, yadda ta ga cewa a wani lokacin kuɗin zai tashi. To sai ta ga kuma Allah ya zo kuma abin mamaki, kuɗin waken suyan sai ya karye. To a yanzu yana buƙatar kuɗi, zai sayi fili, ya samu fili har an masa ragi, ita kuma babu kuɗi a hannunta. Guntun kuɗi ne a hannunta wanda ma bai ma kai miliyan ba kuɗin da yake hannunta. Take buƙatar shawara ya za ta yi.
Madalla, barista Yaya, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko?
Abin haushi.
Ta yi wauta.
Abin da za ki kawai ki sai da kayan ɗakin ki.
Ka sani ko zai kai?
Da duk abin da kika mallaka,
Kawai ba ta shawara da Kai,
ki maida mashi kuɗinsa. Idan kika yi wasa, idan kika yi wasa zai zama sanadiyar mutuwan
kai
aure Sosai.
aurenki. Mata da yawa suna irin wannan rashin hankalin. Ina ruwanki? Ina ruwanki? Wannan karambani ne ai. Kuma da rashin, wato da rashin ji da kunnen ƙashi da kuma rashin wato shawara da miji. Ina ruwanki? Kuɗinki ne. Ya za a ce haya ta damu ta a wannan lokacin yanzu, haya ta dame ku, ke kanki kin san matsalan da ake ciki. Har ya yi wannan tunanin ya ce maimakon ya san in ya aje kuɗi a hannunsa ko kuma yau ba amana, abokai ba amana, kaza kaza kaza. Ke da ya yadda da ke yana tara kuɗi har kuɗi ya zama 1,650,000. Ya tara wannan kuɗin, kuma shi a lissafinsa kuɗi yana nan wanda baki ce mashi za ki yi kaza ba, kin ɗauki kaza ba, za ki sayi kaza, baki gaya mashi ba. Ya san kuɗi ya kai adadi kaza, ya je ya nemi fili, ya buga lissafi naira 150,000, zai biya dillalai, zai ba da la'ada, kuma zai yi alama a waje kamin ya ƙara tara wani ya maku gini. Amma kin tashi kin je kin sayi waken suya. Haba haba yar uwa, waye sa ki ki je ki sayi waken suyan din? Kuma yau kayan gwari ko kuma a ce kayan gona, kayan gona ba shi da tabbas. Lokacin da kike ganin cewar kin saye shi yayi akan cewar yayi arha, wai an jima zai yi tsada, in ba sa ba ya zo ya ƙara rugujewa fiye da lokacin yadda kika saye shi. Ai ƙara rugujewa ya, inda a ce tamani farashin yadda kika saye shi ne a da, a wannan farashin ne yake a nan yanzu, to da yanzu kuɗin ki ne ya dawo. Wallahi ni yar uwa ban san ma shawaran da zan baki ba. Kin yi hauka, kin yi rashin hankali. Kuma shi yanzu ya san kuɗin sa na nan, yanzu ya ce maki ya samu fili, zai yi kaza, zai yi kaza, yana so ki bashi kuɗi. To ya zaki haka kika ce ko? To sai da kayanki, sai da kayan ɗakinki. Yan uwanki, kira yan uwanki, yayunki, baffanninki, wanda yake da hali ki iya taimaka maki. In kina da ɗan dabba, ɗan saniya, ɗan wani abu, in kina da ɗan wani abu, saida. Ki yi gaggawa ki saida, ki haɗa kuɗinsa ki bashi kawai. Ko kuma ki ce kuɗin yana nesa, yana wajen kawunki kaza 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 kaza, za ki je ki karɓo. Kawai waken suya ma ki kai shi kasuwa ki saida. Ki yi ƙoƙari ki haɗa mai 100,000, miliyan ɗayansa da 650,000. Shi ba ruwansa da sanin riba, shi ba ya sa ki yake sa kuɗinsa a kasuwa ba. Kuma maganin ki kenan, maganin matan da suke da irin wannan taurin kai, da yawa suna irin wannan rashin hankalin ɗin. Ba ruwanki da wannan ɗinsa, ki shawara da shi. Mata da yawa suna yin irin wannan abun, ba sa shawara da mazajensu, kuma wannan yana iya zuwa ya zo ya zama masu matsala a gaba. Yawanci ba sa yi su samu nasara, yawanci matsala yake zamanto masu. Yar uwa, wannan abun haushi ne ma kika yi, wannan babban laifi, babban kuskure kika yi. Yi ƙoƙari kawai ki haɗa kuɗinsa, yara mai kuɗinsa, ki saida abun da zaki saida, duk abun da kika mallaka, duk wani ɗan super wax ɗinki, wani ɗan voile ɗinki, ɗan Swiss lace ɗinki da ɗan waye waye, duk ki saida, duk ki saida abun da yake da shi, kawai ki haɗa mai kuɗinsa ki bashi. In kika yi wasa yanzu kika ce mai kuɗin nan ga abun da yake da shi, in ba sa ba zuciya idan ta ɗauke shi akan cewar haushin da abun da kika nan, wallahi maki dukan tsiya. Kuma an jima ki turo mana sirrin gida wai ki ce mijinki ya yi maki duka, ya zazzane ki, ya yi maki bulala. Kin gani? Ko kuma haushi ya ɗauke shi ya ce tafi gidan ubanki, tafi gidan babanku, tafi gidanku. Da ƙarshe ce ya sake ki, zo ya zama maki matsala, wai kuma an jima kuma ku zo ku ga laifinsa. Wannan ba laifi, zuciya tana iya sa shi ya yi komai akan abun haushin da kika yi mashi. Yar uwa, wallahi ni shawaran da zan baki, duk hanyar da zaki bi ki tattalmaka ki nemo mashi sauran 600,000 da wani abun ɗinsa. Wallahi je ki nemo, duk inda zaki je ki nemo, ki maida mai kuɗinsa in kina son zaman lafiya. In kuma kina son duka da ko mutuwan auren ki, to ke kika sani.
Madalla, Abdulaziz Garba.
To, ni a maganan farko gaskiya kin aikata abin da ba shi kenan ba. Gaskiya kin aikata abin da ba shi kenan ba a matsayin ki na matarsa, wanda ba huruminki ba ne, ba daidai ba ne, domin tara kuɗi yake a kan a wajenki, kuma ya yarda da ke ne 100%, ya baki amana. Dalilin da yasa yake tara kuɗaɗe a wajenki, lokaci guda kuma ki yi amfani da kuɗi, kuma baki gaya mishi cewa ma za ki amfani da kuɗin ba, ko da kasuwanci ne. A matsayin shi na mijinki ya ci ki gaya mishi. Idan ma ya yarda to falillahi alhamdu, ya yarda. Idan kuma ya ƙi ne, to a hakan zaki rungumi kaddara, dole zaki haƙuri, tun da dai kuɗaɗen shi ne ba kuɗaɗen ki ba ne, ya baki ne kawai kina ajiya da sauransu. Kuma babu yadda za a ce mutum ya baki ajiya, ko da mijinki ne, kin kama kina aika aika da sauransu. To ni shawarar da ni zan iya baki gaskiya, abin da ya faru ya riga ya faru, domin a yanzu hakan nan ina ga kusan matsin lamba ma zan iya ce yake samu a wajen sayan fili, domin kuma fili abu ne kuma idan aka duba ba lallai ba ne ya zauna. Zai ya yiwu watakila lokacin da zaki ɗauka na tara waɗannan kuɗaɗen da zaki bashi zai zo ya yiwu watakila shi wannan filin da ya hanga yake so ya saya, an riga da an zo an raba shi da wannan filin, wani ya zo ya saya. To kin ga hakan zai sa shi cikin damuwa kuma ya shiga ƙalubale, ya sa wato ainihin saɓani ya shiga tsakanin ku har ya kai ga watakila ya aikata abin da ba shi kenan ba, koko ya kai ƙarshen auren ku da sauransu. Duk abu ne da zai iya faruwa. To amma idan ya kai wannan matsayi, ni abin da zai gaya miki, dole zaki rungumi kaddara kuma ki fito fili idan zai yiwu ki gaya mishi gaskiya. Zama ne na aure, kuma zama kuka yi tsakani da Allah da Annabi, zama na amana. Idan kuma kin fuskanci cewa mijin naki wato mutum ne kamili, mutum ne mai hankali wanda ba lallai ba ne ya kai ga shika, kin fi mu sani halin shi, zaki zauna ki gaya mishi gaskiya tsakani da Allah cewa ga halin da yake ciki, ga kuma abubuwan da yake ciki da sauransu. Ba zan baki shawara da watakila ki je ki ko ƙarya ko abubuwa makamanta haka ba. Ki je ki gaya mishi gaskiya cewa gaskiya waɗannan kuɗaɗen ga abubuwan da na yi da kuɗaɗen, amma insha Allah lokaci zuwa lokaci ko lokaci kaza ka bani dan ka dan ɗaga min kafa, zan haɗa waɗannan kuɗaɗe zan baka. Ke kuma sai ki cika alkawari. Idan kuma yayi kuma baki cika alkawari ba, sakamakon da zai zo biyo baya gaskiya ke ma ke ka jiyo wa kanki, ke wato ainihin kika haifar da abin da zai faru nan zuwa gaba. Amma mafi dacewa, mafi ala, fito fili ne kawai ki gaya mishi kuɗaɗen shi kin riga kin amfana, ga abubuwan da ya kai da shi. Idan shi mai hankali ne kuma mai tunani kuma yana son ki tsakani da Allah, zai saurare ki kuma zai ɗaga miki kafa. Idan ma bashi za je za nema daga bisani ki zo ki cike wannan gurbi na kuɗaɗen, to duk ɗaya ne. Amma mafi dacewa shawaran da ni zan baki a taƙaice, ba ni da shawaran da ya wuce kawai ki gaya mishi gaskiya ga abubuwan da ya kai da waɗannan kuɗaɗe. A lokacin za ku samu mafita akan halin da yake ciki a yanzu. Iya shawara ta kenan.
Madalla, Hadizatu Isa.
A gaskiya wannan matar ni dariya ma ta bani. Wai an sayi waken suya da kuɗin fili. A gaskiya
Ni kan waken suyan ma ya yake ne?
Tambayi barista, ni ma ban sani ba,
Barista, waken suyan nan ya yake kafin baki magana?
Waken suya, ban san ya zan kwatanta maki ba a nan.
Dafa shi ake yi?
Wato shi ma kaman
Da shi ake yin abin nan ko?
kaman Haricot yake, kin gane? Amma Ƙanana, yawwa, da shi ake awara, madalla.
awara.
Ina nan John, John ne. Kin gane ba, ina nan John hakan nan. To ƙanana ne shi, kaman haricot amma ƙanana ne. Kuma suna da kauri, suna da ƙarfi kaman dutse haka, da shi ake awara kamar yadda kika faɗa.
Da shi ake Awara.
Da shi ne.
Na tuna.
Yawwa.
To, madalla.
Allah ba ta riba. Ta cika kuɗin.
A gaskiya kin kwafsa.
Suna nan
Gaskiya ko me miji yake ciki ya kamata a ce mace ta dinga dafa masa baya akan abin da ya sa gaba domin kawo ci gaban rayuwarsu.
Ta cika.
Wani zubin za ga miji bai so ya kai abu waje, ya gwammace ya yi da matarsa domin su samu yadda za su yi su ci gaba.
Me ma za mu gaya mata?
Da yanzu a wani waje yake ajiye waɗannan kuɗaɗen, za ki ce a'a kaza da kaza. Kin ga ya baki yarda, ai akwai banki, akwai account da mutum zai iya ajiye kuɗinsa a waya. To saboda ke matarsa ce, ya baki yadda 100% ba za ki iya wato ci masa kuɗi ba, shi yasa ya baki wannan kuɗin kuma ya san cewa na ci gaban ku ne. To amma ke da wata tunani, da wani irin tunani, ba mu san wani irin tunani ne ba, ba mu san wani shaiɗan ne ya gaya miki irin waɗannan abubuwa a kai ba. Kika kama kuɗi kika je kika sayi waken suya. Kuma kin san kuɗi in ya kai miliyan da wani abu zai iya ɗauka ya sayi fili. Fili kuma ba abu ba ne mai wuya idan ana nema. To ni abin da zan iya faɗa miki a gaskiya, ki yadda zaki ki mayar masa da kuɗinsa, ko bashi zaki je ki ɗauka ki ci bashi ki mayar masa da kuɗinsa. In ya so kina sayar da waken suyan kaɗan kaɗan, kya mayar musu da bashin kuɗinsu. Amma mijinki kan gaskiya ran shi zai matuƙar ɓaci, tunda yake har ya je ya ga fili kuma ya gaya ma abokinsa cewa zai sayi fili. Kin ga kar ki mayar da shi ƙaramin mutum a gaban abokinsa.
Domin zai ji kunya sosai kasancewa ya gaya mishi yana da kuɗi a ajiye, sa'annan kuma daga baya zai gaya mishi ba kuɗi. Kin ga kin mayar da shi ƙaramin mutum a gaban abokin shi, mutuncinsa ya zube. To ya kamata a ce a gaskiya ki san yadda zaki yi waken suya, ki je ki sayar da ita, ki kawo ki cika masa kuɗi. Sauran ma in ma bai cika ba, ko kayan ɗakin ki kamar da barista ya faɗa, idan akwai masu nauyi wanda kika san cewa zaki sayarwa da tsada, ki sayar ki cika da bashi duka, ki haɗa masa kuɗinsa. In ba haka ba gaskiya ran shi zai ɓaci, kuma gaskiya ke ma kin san baki daidai ba, kin aikata laifi. Shawara ta taƙaice.
Madalla, ya kamata ki faɗa masa gaskiya. Faɗa masa ga waken suyan da kika saya, ya kamata idan na sayarwa ne ku je ku sayar, ki san yadda za ki yi. Da wasu kuma ɗan kayayyakin ki na ɗaki ki fitar, in ma na sayarwa ne ki sayar.
Har da katifanki.
Domin ganin cewa kin da masa da kuɗaɗen, domin a halin yanzu za ki ga zai iya shiga wani yanayi. Ya daɗe yana ɗan tara kuɗaɗensa, yana tara wato rayuwarsa gaba, gaba, gaba kenan yake dubawa na 'ya'ya, amma ke kin kama kin ɗauka. Domin a gaskiya bai daidai ba matan da suke hakan. Miji ya baku kuɗi, ya kamata ku ajiye masa kuɗin, ku yi ƙoƙari, wato ya san ya yadda da ku ne. Idan har bai yadda da mace ba, bai zai zo ya baki ajiyan kuɗi ba jaka 10, jaka 5 ba, har miliyan. Ai akwai banki, akwai yan uwa kuma da zai iya kai musu, ko kuma mahaifiya. Amma ya yadda da ke ya bayar, kin zo kin taɓa masa kuɗi. Kafin ma ki taɓa, me yasa ba za ki faɗa masa, wane ga abin da nake hangen yi, ga abin da nake so in yi? Ki ji be manufarsa. Idan ya amince miki, walillahi alhamd. Idan bai amince ba, to kafin dai ya farga, ya kamata ki gaya masa gaskiyar lamarin. Ina ji zai iya ki samu sauƙi. Injiniya, lokacin masu kallo da sauraro ne.
Kuma ki shirya tarban abun da zai biyo baya.
Shine ai.
In ta gaya masa gaskiya zai iya.
Balle shi ne gaskiya, baya baya ki san da zaki ki cika mishi kuɗin shi ki bashi.
A rabu lafiya.
Wa alaikum salam.
Da fata an fito wayewan garin Litinin lafiya.
Alhamdulillah.
Litinin barkan fa. 'Yata Maimunatu an gaishe ki. 'Yata Hadiza ke ma na gaishe ki. Ɗana yaya barista kuma na gaishe ka. To mai gida kai ma an gaishe ka da kyau da kyau.
Na amsa, Baba
To ni dai wallahi batun yara masu tafiya a batir nan abin sai a hankali. Ba mu taɓa dainawa ba. Akwai wani shekara da aka mutu da yawa yaran mu na Hausa ma. Wallahi ana faɗan sun mutu, wasu kuma suna tashi tafiya.
Haka ne, ba sa gajiya.
Ba za ta taɓa raba su da wannan abin ɗin ba, Allah kenan. Wato wani bai haƙuri da abin da Allah ya bashi a wanda yake. Shi na ganin hangen nesa, balle idan kuna tare da wani, in ya tafi shi ya resi, yana turo maka da hotuna, hotuna, kai ma shi dukkan kai watsi. To Ubangiji Allah ya kare mu da yara.
Ba.
To suka mutu
Haka ne ai, a Facebook suna publication.
Abin sai a hankali.
Haka ne.
Wallahi.
Tunzura su.
Wallahi ba ita ne farko ba. Akwai mata da yawa da suna suka wannan abubuwan ɗin. Wata kan ma ta rasa ranta a nan Yaoundé, a nan ƙasar mu. Wata ta yi wannan abin da 'yan adashi, aka tafi da kuɗi miliyan 7 da takardar gida, ta faɗi ta mutu a banza. To wannan dai abin da za a iya gaya ma wannan mata da ke dai 300,000 ne. To ta tara famin ta, ta gaya musu kafin dai mijin ya je. Ta gaya ma famin ta ga abin da yake aukuwa, ko za ta taimaka mata. To Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, Allah kuma ya shirye mata. Mata ba ku san rufin asiri ba, to Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Na gaishe ku da kyau da kyau. Shiga ku a wajen musamman, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Madalla, mun gode mamarmu. Uwar gida a gidan Abdulaziz.
Baba Zuwaira Tara. An kwan biyu.
Wa alaikum salam.
Malama San Aluka.
Na amsa, Malam Aloga.
Abdullahi, ya barista Abdullahi Tauba da Hadizatu Isa. Muna jinjina muku da irin ƙoƙari da kuke yi. Da Allah ya ku da ku faɗaka al'ummar mu Hausa da kuma ta duniya gabaki ɗaya. To game da bakin Muhammad, to a gaskiya shi fitan nema wato abu ne kaddara, kaddara ne, ba mafi yawa ba son mutane ba ne. Ba son mutane ba ne. A wancan lokacin mafi yawan ƙasashe da yawa wayansu hijira ne ya kawo su wannan ƙasashen, wayansu kuma gudun bauta da sauransu. Kamar misali mafi yawan Hausa kasuwanci ya kawo su wajeje daban-daban, da kuma Fulani zamani da Fir'auna Ya kore su saboda bautawa shanu, suka ƙi bautawa Fir'auna a wancan lokacin da farko. Su ma kaddara ya kawo su ƙasashe daban-daban. Da kuma arna ma wayannan su ma da yawa yaƙe-yaƙe ya sa. To shi sa ba sabon abu ba ne.
Ha jooni mo be histoire.
Kuma Da yawa raina kuɗin da suke samu a ƙasashensu suke yi, saboda in sun ga wanda ya tafi ƙasan Turai ya dawo, za a ga yana gina kwatasai da sauransu.
jooni mo be histoire.
Misali kamar ƙasan Kamaru, a yawanci al'umma ne suna raina aiki ne. Yanzu mafi yawa su abubuwa fatirai da sauransu ba 'yan Nijar ba ne wanda su ma suka guji nasu ƙasashen, ga su nan a jibge a ƙasan Kamaru, su Yaoundé, Douala, ko ina suna harkoki, su shiga daji su yi waye. Amma namu matasan yawanci suna raina wannan ayyukan, suna gani abin kunya ne a ce su yi, kamar yadda su ma irin 'yan Nijar a can ƙasashen nasu, yawanci a ƙauyukansu su yankan farce da bara da sauransu da suke a irin su Kamaru da sauran ƙasashe, ai ba su yi a can ne, ba su cika yi ba. To shi sa gara a gane akwai na farko kaddara. Ni da nake muku magana, zuwa Gabon da na yi, ba aventure ne ya kawo ni ba da farko, ba ni ba ne na, wato yayata ce ta yi aure da farko, dalilin zuwa na Gabon kenan. To shi sa komai kaddara ne. Kaddara ne, muna nanatawa. A Kamaru akwai aiki, wallahi akwai aiki, saboda baki 'yan Afrique de l'Ouest da yawa suna samun kuɗi, mu namu mutane ana rainawa ne. To shi sa gara yi ƙoƙari a yi yadda yawanci irin su 'yan Nijar, su Zabarma nan da sauransu kuke gani.
Sun riga sun san nema suke zuwa.
Yana kuma in suka koma ƙasar nasu suna abubuwa mai kyau. A taƙaice kiran da muke wa matasa kenan a gaskiya, domin da yawa kaddara ne da yake kiran mutum, yakan sa mutum ya je wani waje, wani kuma in ƙasansa ne a can ya rasu, wayansu kuma su dawo, wayansu su yi nasara, wayansu ba su yi nasara ba. A nan Kamaru akwai wanda har suka mutu ba su yi nasara ba, sun mutu a talauci, wayansu kuma a cikin cuwa-cuwa da sauransu. Domin malam Bahaushe shi ya fi son cuwa-cuwa, wacce yawanci ba a cika son aiki ba a Kamaru. An fi so dinga sayan kaya, baƙaƙen kaya cikin dare ana abun nan, yawanci da shi ake arziki. Ba aiki ba ne ba, yawanci ba aiki suke yi ba. Cuwa-cuwa ne ta hanyar baya-baya, ta gunda da sauransu, shi yake ba da arziki. To shi sa ni ban ga laifi idan kaddara ya kira mutum ya je nema a ƙasan waje ba. A taƙaice wannan ne. Da kuma shirin gida, gaskiya ita wannan matan ta yi laifi, babban laifi. Kyansu shi ne da ta tambayi mijinta da tun farko, amma yanzu ta shiga cikin kuɗi kuma ta zo tana wani shawara za a ba ta.
To.
Ba wani shawara da za a
Kawai ta je ta gaya masa gaskiya.
Ta san yadda za ta samu mafita ta dawo masa da kuɗinsa.
Allah
A taƙaice wannan ne. Na gaida babban mai gida Abdullahi Sadu da Zakari Sadu da technician Adamu Sadu. Naku Hassan Aluga daga Libreville. A huta lafiya.
Madalla, mun gode Malam Hassan, Allah saka da alkhairi.
Mun gode, babban yaya.
A ƙarshe akwai wata tambayan da zan yi mashi, kuma ina so zai bani amsa.
Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, ina kwanan ku, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ina muku fatan alkhairi. Abdulaziz mutumina, an tashi lafiya?
Dr. Abdallah.
Madalla, Dr. Abdallah.
Ina miki fatan alkhairi, a duk su yasa ina gaishe da ke.
Na amsa.
Mun gode.
Mun gode, Dr. Abdallah.
Na ji Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, lallai kun taɓo inda yake mutane ƙaiƙayi ƙwarai da gaske, musamman mutanenmu na Afirka da suke ƙoƙarin tafiya ƙasar Turai. Wallahi ya kamata shugabannin ƙasashenmu su shiga taitayinsu. Inda ƙasashen shugabannin suna ƙoƙari akan talakawansu, mutanen nan ba za su yi ƙoƙarin fita ba. To amma gaskiyar magana, shugabanni sun hau kan dukiyar jama'a suna ta wadaƙa, sun manta da mutuwa, sun manta da cewa Allah zai tambaye su akan dukiyar da suke kai suke wadaƙa da shi tsakani da Allah. Don haka wannan abun gaskiya abun takaici ne, ƙalubale ga shugabannin Afirka, musamman nan Najeriya.
Mutane da dama suna yawan tafiya Libya, su je nan, su je ƙasashe ga su nan suna ta mutuwa. Musamman masu tafiya a Libya nan, wala wasu ma akan hanya ma suke mutuwa ma, akan hanya kafin a cikin Sahara suke mutuwa. Kuma idan mutum ya mutu nan za a yadda shi, shikenan kawai a ci gaba da tafiya. Wannan ba tsari ba ne. Allah ya sa mu dace. Kuma ƙasar Turkiya muna jinjina mata abin da ta yi. Wallahi abin da ƙasashen Larabawa sun ji kunya. Wallahi ƙasar Turkiya ta fita zakka akan abin da ta aikata akan Isra'ila. Muna goyon bayan ta 100%. Don haka Allah ta'ala ya taimake ta, kuma Allah ta'ala ya ba Falasɗinawa nasara a wannan zaman da za a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna addu'a akan haka. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Kuma jinjina ga mai girma gwamnanmu na jihar Kaduna, muna mishi jinjina da fatan alkhairi. Lalle abubuwan da yake aikatawa, gaskiya magana, an ce ya cire tuta ƙwarai da gaske. Da haka muna addu'a gare shi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana.
Gwamna Uba Sani.
Kuma ƙalubale ga shi gwamna wanda ya wuce, don ya tafi can ofishin NUT ya je taro, ya rasa inda zai je taro sai ya je can. Har shugaban NUT Titus Anbalaga ya fito yana magana cewa kar yana mishi warning, yana mishi warning kar ya ƙara zuwa duk wani ofis na NUT a ƙasar nan. To wannan ƙalubale ne gare shi, dan mun ji cewa wai zai je Saudiya, zai je ya yi addu'a. To mun san dai duk addu'ar da zai koma kan shi. Da talakawa sun sha wahala lokacin da ya mulki, sun sha azaba da wahala, ya ji ya azabtar da talakawa, ya ji ya rusa musu gidaje, yanzu kuma Allah ya ƙwace mulkin ya hana shi, sai sa yake wannan hauka. To ya sani cewa ko da ya je ya yi addu'a, ya sani wallahi zai koma kansa ne. Muna mishi gargaɗi akan haka. Duk wani azzalimi, shi ma babban azzalimi ne, yana cewa zai addu'a duk wani azzalimi ya tafi lahira. To shi ma babban azzalimi ne, zai addu'a har da kanshi. Zai ƙona kanshi da kanshi ne. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaida amarya.
Madalla, mun gode Dr. Abdallah.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Ina kwanan ku, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya kuke, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau.
Allah kiyaye ku, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Amin, Baba Zuwaira.
Batun masu zuwa cirani inda na tarar dai kenan. Abin ba su yi su bari. Amma ni da yadda nake ganin yadda abin ke faruwa, ni ban ce ma ɗana ya ce, shi dai ya gudu yadda wasu ke guduwa su tafi ba don raina na so ba. Amma ba su bari. An yi magana, an gwada gaban tsoro, wani guda ma da aka gwada ba da suka kamo su daga cikin ruwan suka fito da su, ba su haɗe su duka suka musu ita har suka mutu. Kai ya fito da yawa sun gani. Mutane ba sa abin da suke abin da zuciyar wasu yake ba. Inda zuciya ki ga mata da makana ce ta riƙa jaririn ta. Ki ga mata har da buduri, kai Allah zai kyauta. To Allah ya ganar da su, ba abin kamar son rai da ke ciki. Kana ganin mutuwa mura ka je ka kai kanka. Ko wani ma wasu na fin tasu, wasu ma na kan hanya yanzu haka. To Allah ya kiyaye. Amma dai ba tsama akwai uwar da za ta tafi ɗanta zai bi wannan hanya, sai dai ba ta jin labarai. Kamar nan ga inda da hanya ko sadaka za ta yi ɗana, ai ba zan yarda ba. Kamar mutum so mai gida, kai wasu mata na da cin amana. Mijinki ya yarda da ke, ya ce karɓi kuɗin da ke ajiye, ga dalilin kuma abin da ya sa yake baki kuɗin. Mun gaji da yawon haya, mu samu na kanmu, ki zama matan mai gida. Kin son ki zama 'yar haya kullum. Shi ce karɓi kuɗin ga ki rinka ajiyewa, shi zai je yi wahalar ya kawo, ki rinka ajiyewa. In so in ya taru, ma mu biɗi ƙasa, fili mu sai, ya so ma mu gina wani mu koma.
Aka dinga dukan matan.
Shi ke ke ne wayayya.
Haka za ka Haka duki
Gama ga cin haram ne. Idan kika sayar kin ba shi wani riba.
Haba ba.
Ki kaɗai za ki cinye. Kuma kin san kamar an haramta ka sai abinci ma ka ba za ka ajiye don bala'i in ya tsada ka sayar. Kuma ana gidan ci gaba, ana gidan sauƙi. Kai ka sai abu ka ajiye don ya tsada kai ka sayar ka ci riba. Ai ba daɗi. Lokacin abu fa ake yin shi. Lokacin shi ya zo a ci a sai an sana adana wani. Amma kada sai ka adana abinci da niyyar shi in abinci ya wuya ana yunwa kai ka fito ka sai lokacin riba. Na ɗaya riba ba za ki ba shi wani ba. Ke kaɗai za ki tuna ki kulle bakin zanin ki kashe abinki. Amma da ki ma kin ba shi shawara ne ma. Wani da kaza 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 kaza. Ina so in sai abin da shi kai kaɗan shi abin ma ya ƙaru.
Ba zan yadda ba.
Da wani sa kika ba shi wangai zuwa.
Da ya miki sauƙi. Kin gani, mun ga shi ma sata ma kenan kika bi zaki mishi, nan da kuɗin shi da ki aje ki ci riba. Ki ajiye ki sai anko, shi in so ki tara mishi kuɗin shi, kin ga yadda abin ya kasance. Shi ki bi kuɗin shi ne ki ajiye mishi a yi zaman lafiya. Don zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sarkin ma ya ce ma ya fi shi. Sakamakon da aka gwada, au ki sai da kayan ɗakin ki, ki tofa kuɗin shi ki bashi. In kin samu masan soya bean, in kin sai soya bean, in kin sai da kayan suya, so dai ki riƙe wannan kuɗi. Amma kin yi kuskure, kuma mata duka don Allah mu kiyaye. Ba mata har da mazan ma, wanda iya baka amana, ya yarda da kai har ya kawo maka amana, ya ce ga abin da zai da shi. Don Allah mu ƙoƙarin riƙe amana, Allah ya taimake mu iya mu yi. Don amana ba sauƙi ba ne. Ana faɗin labarin da na san da yawa sun damu miki, amma kin kuskure kuma ki gyara, ba ki gaskiya ba. Don Allah ko kin yi ma wani rashin gaskiya, mijin da kuke tare za ki ma rashin gaskiya. Wanda kuke tare kika yarda da shi, yarda da ke. Bi kuɗin shi da yake bashi, shawarar da kenan. Sai yanda za ki, ko kayan gwalagwalai ki sai ki saka kuɗin shi ki bashi. Daga baya ki sai da sauran abin da kika tara ya zama naki. Ki samu mutunci don ko rabuwa da ke wanga, ya rabu da ke cikin ba mutunci, ya rabu da ke kan ɓarauniya, kan ba ki da gaskiya. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah ya ba mu haƙurin zama da juna, kuma Allah ya gwada miki mafita. Ki bi kuɗin shi ki bashi, amma ka a kuma. Salamu alaikum. Allah mai da ku gida lafiya. Ina gaida 'yan Hausa Bakwai duka.
Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hajiya Maimunatu, Hajiya Hadizatu, ɗan uwa Abdulaziz, tare da babban yayanmu Barista da dukkan wani mai sauraron wannan tasha mai albarka a faɗin duniya, ina miƙo mana gaisuwa tare da fatan alkhairi. A yau ana tattaunawa akan maudu'i mai matuƙar muhimmanci ga matasan Afirka musamman, kai har da ma dattawa, saboda ko da ba za su je wannan tafiya ba, za su ba 'ya'yansu ko na tare da su shawara.
Shawara.
Ko shakka babu, matasa a ƙasashen Afirka suna cikin ƙalubale na matsatsin rayuwa, duk da akwai masana da dama da suke ganin cewa Afirka tana daga cikin yanki mafi arziki a duniya, to amma fa har yanzu mu 'yan Afirka talauci ya mana katutu.
ba mu iya sarrafa Haka ne.
Wanda wannan ya sa daga cikin irin hanyar da muke bi wajen samun sauƙi ga talaucin nan shine fita ƙasashen ƙetare, musamman ƙasashen Turawa ko Larabawa. To, irin ina za mu zo kuma wace irin sana'a za mu yi? Domin muna ganin irin wulaƙancin da ake ma 'yan uwanmu maza da mata a wuraren ayyukansu na hannun ƙila iyayen gidansu da suka ɗauke su aiki ko kuma jami'an tsaro, abu ne wanda yake gaskiya ya kamata in so samu ne mutum ya kiyaye. Saboda wai shi wannan dukiyar da muke fita nema, idan ba rayuwarka, ina amfaninsa? Wannan arziki da muke fita nema ƙasan waje, idan ba lafiyarka, meye amfaninsa? Idan ba mutuncinka, meye amfaninsa? Ka yi yunƙuri ka fita domin ka samu sauƙin rayuwarka da 'yan uwanka da 'ya'yanka. Daga ƙarshe sun rasa rayuwarka ko sun rasa lafiyarka. To don Allah, wannan wace riba aka samu?
Babu.
Saboda haka, mu yi nazari, mu yi iya ƙoƙarinmu, in so samu ne mu nema ma kan mafita a ƙasashenmu. Akwai damammaki da wasu mutum zai zauna ya yi nazari, ya neman ma kansa mafita. Allah Ubangiji ya taimaki ƙasar Afirka da 'yan Afirka, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin summa amin.
Madalla, mun gode ɗan uwa.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai, barkan ku da asuba.
Malam Abubakar.
Da fatan dai an waye gari lafiya. Maimuna Abdullahi, barka da asuba.
Barka ka dai.
Hadizatu Isa, ke ma haka, da Malam Yaya Barista. Na gaishe ka, kwana biyu, ya haƙuri, ya shungulla, ya Duwala kuma ya ruwa? Ya kasuwanci?
Alhamdulillah.
Abdulaziz Garba, kai ma haka. Ya gari, ya jama'a, kowa lafiya ko?
Alhamdulillah.
Ina muku fatan alheri. Ya shungulla jama'a, kwana biyu. Wallahi kwana biyu shiru, occupation ne. To Allah ya mai kyau insha Allah. Allah rufa mana asiri kuma Allah kare.
Allah mai da ku gida lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. To Allah muna, mai ake cewa, Allah kare mu insha Allah. Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gaida babban yaya Alhaji Umaru Sanda da yake a Kano.
Hausa Bakwai tashar al'umma, barkanmu da safiya da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To muna muku fatan alkhairi, muna gaishe ku sosai da sosai. To zan ɗan yi magana akan wannan baiwa Allah wadda ta ɗauki kuɗin mijinta ba tare da ya sani ba, kuma ta je ta sayi wake da tunanin cewa za ta samu riba. So a gaskiya wannan abin yana kawo matsala a cikin rayuwar aure. Mutumin da ya yarda da ke ya baki amana, ai yana son ki ne ya baki amana kuma ya yarda da ke, ya ɗauki kuɗin nan ya baki. Ai sai in ga mazaje ga suna da dama da zaki ga wani naira 5, naira 5 ma bai so matar shi ta gani. Wallahi wani naira 5 ma bai so matar shi ta gani.
Wallahi.
A ɓoye a ɓoye yake da kuɗin. In zai bada ma wani sai ya juya baya, ya lissafa, ana ya bada abin da zai bada. Sai ya Amma ke ya baki wuƙa, ya baki nama.
Sosai. A aljihu yake irga.
Allah kam.
Kuma wannan abun saboda ke ne zai yi fa. Saboda ke ne, saboda rayuwar 'ya'yanki da za su taso, ko kuma in ce 'ya'yanku da za su taso. Amma wannan abin yana da cin rai. Wallahi ta dalilin wannan in ya sani za ku iya samun saɓanin da ba za ku taɓa tunani ba. Don haka gaskiya muna ba da shawara a irin waɗannan abubuwan mata su riƙa hattara. Mata su riƙa hattara, mu ma maza mu riƙa hattara. Duk da mu ma mazan muna da laifi. Yaushe ne za ka ɗau kuɗi, muraran kuɗi, ka je kana ba da kaɗan kaɗan har kusan miliyan 1, wai ka ba mace ta ajiye maka? Da ƙwaƙwalwarka da ƙwaƙwalwarka ɗaya ne? Kai, ya Allah ka iya mana.
To, mai ba
alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa ita wannan baiwa Allah ta samu hanyar
miliyan 100 ne kam za ka ba ka
matarka
ta maida mai kuɗin shi. Allah ya ba ta dama.
Amin summa.
Amina.
Muna roƙon mata Allah, Allah ya taimake ta.
Amin ya Allah.
Kuɗin shi kafin ya sani. Mun sani akwai mata wanda suke jajirtattu ne, wanda suke jajirtattu ne, wanda za su tsaya tsayin daka su ga ma sun ƙara wa mijin kuɗi. Wallahi akwai su wanda su suna taimakawa mazan nasu ne ma su ƙara musu. To amma irin wannan gaskiya bai dace ba, ki faɗa mai kafin ki ɗauka. Da wannan nake cewa sunana Aminu Salihu Daura, muna buƙatar addu'a dai. A jiya da daddare mun tashi cikin wani yanayi a nan ƙasar Libya, Misrata, muna ta jin ƙaran harbe-harbe suna tashi. So Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
Amin.
Madalla, mun gode, Allah ya kawo sauƙi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Ni ce Zainabu matan Aminu a Yaoundé. Gaskiya baiwan Allah ba ta yi daidai ba, ba ta yi daidai ba sam. Yau miji zai ɗauki kuɗi ya ce miki ajiye ki ɗauka ki kasuwanci ba. Ita ta ma ci sa'a, tana ganin kuɗin mijinta, ta ma gani.
Yawwa.
Mu kan ba mu ma ganin kuɗin mijin ma.
To.
Kamar ma ce ban ganin kuɗin.
Babban magana, eh.
Kuma sun gudun shi ba zai gaya min komai, kuma ya sha ɓoye yake
Ikon
Allah sarki.
To kin gani.
Bai bayyana komai.
Ta yi sa'a, amma kuma tana
Yau miji ya ɗauki kuɗin shi ya baki na sayan gida, shi ki adana mishi kuɗi. Ya yarda da ke ne, gaskiya da amana ne ya yarda da ke ya baki, amma gaskiya ba ki kyauta ba.
Abin ba daɗi.
Mu akwai ma watan da take yin wannan error ta fasa, ba ta kyauta ba sam.
Ko kaɗan.
Madalla, mun gode 'yar uwa Zainabu.
Zainabu, mun gode.
Na Yaoundé, an gaida dukkanin 'yan Yaoundé, musamman Briqueterie. To, mun dai kawo ƙarshen wannan shiri. Zan karanta saƙon ɗan uwa yake cewa, Assalamu alaikum Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. Muna bibiyan ku kuma muna jin daɗin kasancewa da ku a ko da yaushe. Daga naku Abubakar Kabir Bakori, jihar Katsina.
Bakori.
Bakori ko, jihar Katsina, wato Najeriya. Mu ma mun gode, muna jin daɗi da kuke turo mana saƙonni da sautuka da dai kulawan da kuke yi. Allah ya saka, Allah kuma ya bar mu tare. Hadizatu Isa, mun kawo ƙarshen shiri.
To, muna gaida duk waɗanda suka saurare ni a wannan lokaci, mun gode sosai. Ku ci gaba da sauraron mu a shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar da na faɗa, Allah ba wa dukkanin iyaye kuɗin wato rubuta 'ya'yansu a makaranta da kuma sayan kayan zuwa makaranta.
Amin. Abdulaziz Garba.
Godiya ta musamman ga duk waɗanda suke sauraron mu a koda yaushe, maza da mata, musamman waɗanda ba sa fashin wannan shiri. Muna fata Allah ya bar mu tare, ya ƙara mana dankon zumunci. A saurare ni kuma ƙarfe 1 insha Allah a cikin shirin Mu Zagaye Duniya.
Barista Yaya.
Madalla, tambayan da zan yi ma Hassan Aruga na ƙasar Gabon. Ya ce wai Fir'auna ya kori Fulani saboda sun ƙi su bauta mashi, sun je suna bauta ma shanu. Tambayan da zan yi mashi a nan ita ce, ina buƙatar littafin da ya samu wannan tarihin ɗin, ina buƙatar inda ya samu wannan tarihin ɗin domin mu san cewar ga gaskiya a magana, Mu tabbatar.
A tabbatar.
Hujja.
Amma ya san cewar idan ƙarya ne, idan ba gaskiya ba ne, to ya san cewar za mu ɗauki, za mu san abin da za mu yi a kansa, domin wannan sharri ne ya ƙaƙaro, amma ba zan iya tabbatar da sharri ne ko gaskiya ba, amma ina buƙatar hujja da gaskiya da littafi da kuma inda ya samu wannan mauvais histoire, wannan histoire, wannan tarihin nashi ina.
Madalla, Barista Yaya, da fatan dai ya saurara kuma
Fatan Malam Hassan ya saurare ka.
Sauraro.
Allah Ubangiji dai ya daɗa haɗa hankulan mu baki ɗaya, domin an ce Hausa
Mu ma muna so mu ji gaskiya.
Gobe zai baka amsa, za mu ƙaru.
da Fulani dukkanin dai wato ɗaya ne. Muna dai wato gode ma dukkanin masu kallon mu da sauraro, musamman masu aiko mana da saƙonni. Ku ci gaba da kasancewa da mu a duka shirye-shiryenmu na tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdulaziz Garba, Barista Yaya, tare da injiniya Adamu Sadu na Usaina kenan, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.